Masarare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shiri na Daudar Gora, shirin da ke tattaunawa akan rayuwa da zamantakewa tare da ƙwararre a fannin, wato Ibrahim Mu'azzam Sanata. Malam, a madadin masu saurare mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kai tsaye kuna tare da mu ne a tashoshinmu da ke kan YouTube, wato Linzami Hausa TV da kuma Dala TV 24, sai kuma group ɗinmu na WhatsApp a Dauda Gora Fans da ke kan namba 07038617272, wato 070 38 61 72 72. Ni dai sunana Ibrahim Mali Dala. Dakta, bismillah.
To masauraro, idan za ku iya tunawa, a shirinmu na 28 mun tsaya ne inda muke maganar rayuwar yara daga shekara 6 zuwa 7. Yau insha Allah za mu tashi ne daga shekara 7 zuwa shekara 8. Idan kuna biye da mu, wannan tafiyar ta faro ne tun daga neman aure, ko in ce tun daga soyayya, har aka zo zamantakewa, har aka zo samun juna biyu, har aka zo haihuwa, har aka zo maganar renon yaro, har aka zo maganar yaye. Yau ga yaro cikin ikon Allah har ya kai shekara 7 zuwa shekara 8. Waye ɗan shekara 7 zuwa shekara 8? Ɗan shekara 7 zuwa ɗan shekara 8, za ka ga a lokacin, alhamdulillah, wato za ka same shi harshensa ya buɗe, ya ware gurin magana, babu sarƙaƙiya.
Haka ne.
Da haka a lokacin, idan muka yi la'akari, za mu ga yaran mu a wannan matsayi da yanayi suna iya yin magana babu da ka gane harshen sa buɗe yake gurin tattaunawa.
Haka ne.
Sannan kuma za ka iya yin doguwar shira da su kuma su fahimce ka su gamsu. Da haka za ka iya zama ka yi labari da su, za a iya masu tarihi, za a iya masu karatu, za su iya fahimta, kuma komai tsayinsa a lokacin za su iya fahimta kuma za su iya ganewa.
Haka ne.
Sai yasa za ka ga a wancan lokutan iyayenmu suke jan yara da suke kan wannan matakin ake tatsuniyoyi, musamman a gidajen kakanni.
Haka ne.
Sannan ana ba su labarin iyayensu da magabatansu da irin bajinta da gwaninta da suka yi. Sai yasa duk labarin ma za ka ga magana ce ta kalli misali Magana Jari. Kalli irin labarukan da suke cikin Malam Zirke, kalli irin za ka ga labaruka ne na kaifafa kwakwalen yara a wannan lokutan.
Wato don tushensu ya zamto ingantacce.
Eh, to yara a wannan shekaran sun kai matsayin da za su iya fahimta irin wannan labaran su ci.
Haka ne.
Haka nan tarihi, duk malaman da suke koyarwa a makarantun islamiyya za su ga yaran da suke wannan shekaran suna ƙaunan malaman da yake ba su tarihin annabawa, yake ba su tarihin sahabbai da sauransu. Haka nan ɗan shekara 7 zuwa 8 za ka same shi a wannan lokacin ya balaga a harshe, har yana iya zaurance kuma yana iya gane shi. Za ka ga irin abubuwan da muke yi a irin littattafan su Baba da Inna, za ka ga an fara koya yaran irin su turmi ture.
Kura Kura turi turmi.
Kura. Yawwa. To a wannan lokutan zaka ga yaron yana son irin wannan abubuwan, yana nishaɗi, har ya iya hazaka hawaza haɗaya. Zaka ga ya iya irin wannan abubuwan, yana ƙoƙarin kuma ya fara kwatanta su. Haka nan yaron mu da yake cikin wannan marhala, zaka same shi ya san zai iya riƙe lambobi da lissafi da yanayinsu. Zai iya kwashewa, zai iya ɗebewa, zai iya sau, zai iya rabawa. Ka gane? A irin wannan yanayin. Sannan kuma a wannan yanayin zaka ga dukkanin yawan lissafin zai iya biya maka daga 1 zuwa 1000. Sannan kuma zai iya tafi maka daga baya. Misali yanzu daga 100 ya koma 99, 98, 97. Da haka a wannan lokutan yana da ƙwarewar da zai iya wannan. Sai isa su malaman ilimin nafs, psychology, suke cewa a irin wannan lokutan ne ake son ma yaro ya zamto an fara tara masa homework, irin wannan aikin gida da da ake bayarwa na makarantu.
Wannan aiki da ake bayarwa a je a yi a gida.
Akwai iyayen da zaka suna complain, me isa makaranta yanzu duk ya zama sai tara homework, sai bawa yara aikin gida ake. Sai a irin wannan shekarun ana buƙata, wato saboda yaron aikin ɗinsa busy, ya kasance a gida karatu, a waje karatu. Ina fatan ka gane.
Wannan haka yake.
Haka nan assignment, a wannan lokutan yaron yana buƙatuwa zuwa gare su da za a ringa bawa yaron. To wannan shine kusan zaka ce ɗan shekara 7 zuwa shekara 8.
8.
Abubuwan da yake buƙata lokacin, ya yanayin jikinsa yake ta ɓangaren ginuwa, Sanda yaro ya kai wannan mataki na shekaru, a sannan ne misali haƙoransa zaka ga ya fara famfara, domin haƙoran za su dinga fita, haƙoran gaske su fito, wanda da su ne kuma zai yi ragowar rayuwarsa.
Ƙwarai da gaske.
Hakanan girmansa na gaɓoɓinsa na jiki zaka ga a dukkanin sati suna ƙaruwa ne daga inci 2.5. Ka gane? Wanda haka zaka ga yana ƙaruwa, wani lokacin kuma zaka ga har ya kai yana ƙaruwa daga inci 4 zuwa inci 7 a wannan lokutan. Hakanan cikakkiyar kama ta yaro, zaka ga wani lokacin yara ana kasa gane cewa wannan yaron da waye kama, waye ɗauko a dangi, ya ɗauko babansa ne, a wannan dangin uwa ya tafi. To a san da yaro ya kai shekara 7, a nan cikakkiyar kamarsa da halittarsa da dirinsa da zubinsa yake bayyana. A sannan ne ake gane cewa eh, lalle wane fa kaza ya ɗauko. Haka nan dai a ɓangaren ginin jiki da lafiya na yaro da yake cikin wannan shekarun shine a iyaye su yi la'akari da wasu abubuwa. Akwai wanda zaka ga suna yawan ta samun ciwon ciki a wannan lokutan. Akwai wanda zaka ga suna yawan complain da ciwon kafa. Akwai wanda zaka ga suna fama da ciwon ido. Akwai wanda zaka ga suna fama da ciwon hannu. To a lokacin abin da ake buƙata da iyaye su yi bincike na gaske. A je a bincika a gane idan ciwon ciki yake kuka da shi, ba magani za ku yi ta bashi ba. Ku je ku yi scanning ku ga menene ainihin matsalarsa. Domin lokacin ya fita ne fa daga marhalar yarinta, zai shiga zango na biyu. Ina fatan ka gane. Shine zangon daga shekara 7 zuwa shekara 14. Haka na akwai wanda zaka ga yana ta kuka da matsalar ido. To a wannan lokacin shi ma dole ne ku je asibitin ido na gaskiya a auna shi a ga matsalar, idan gilas za a yi masa na cikin ido, idan na waje za a yi masa, idan magani za a bashi, a ɗora shi akan wannan. Domin idan aka bar shi a haka ana ba shi da juriya ne, ba shi da kaza, wani daga nan yake samun matsalar ido kuma ya zo ya rasa idon gabaki ɗaya.
Haka ne.
Akwai wanda za ga suna ta fama da matsalar kunne. Haka nan su ma a wannan lokutan ne ya kamata a ce an je asibitin kunnen an auna su, an san me ke ce matsalar su. Haka nan a wannan dai shekarun maganar abinci mai gina jiki. A ka gane? Domin a lokacin ba a son ya yawaita cin abinci ya cika cikinsa. Ka gane? Domin a lokacin ne shi gaɓoɓinsa mun ce suna girma daga inci 2 zuwa inci 5. To idan kuka bar shi kuna luda masa abinci yana ci yana wuce ƙarfinsa, to a lokacin ne zaka ga yaro wani ya zo tun daga nan 'ya'yan hanjinsa za ta girma, irin maganar tumbi da ake, ko wani yaro kaga ya zo ya yi wani irin kumburi, daga baya kuma a zo ana tab da na sani. Sai yasa a lokacin ake son ya karanta a daidaita masa cin abincinsa. Irin wannan abin da addini ya koya mana na a raba abinci gida uku, to a sannan ɗan yana buƙatar wannan sama da kowane lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma abinci mai gina jiki a wannan lokacin, to akwai buƙatar nan ma iyaye gwargwadon hali. In baka da halin su furo, su kifi, su kwai, to a ringa bashi irin su, a ringa ba da muhimmanci ga irin abin da ya shafi su waken suya, abin da ya shafi irin su alayyahu, abin da ya shafi irin su kayan tumatir da albasa da su karas da su kokumba da sauransu. Sannan banda haɗama, lalle lalle yaran mu a lokacin a ja musu kunne, a ja musu hankali ta yadda za su guji yawaita haɗama. Wannan shine ta ɓangaren gina jikinsa. Sai ɓangaren misali wayewa da shi take riskar ɗan shekara 7 zuwa shekara 8. Masu sauraro, za ku ji ɗan shekara 7 yanzu saboda ya zama mutum, ya zama na musamman, sai yasa hatta addini ya ce idan yaro ya kai shekara 7 a umarce shi da yin sallah. Domin a lokacin ya kai matsayin da yana yin idraki na wasu muhimman al'amura.
Ƙwarai da gaske.
To shi wannan yaron za ka ga yana son yanci. Son yanci zai ƙaru gare shi. Komai yana so ya ga ana yi na girmamawa, ana ba shi damarsa ta musamman, ana nuna masa kulawa a wannan lokacin. Sannan kuma yana da saurin ɗaukan ɗabi'a. Yana da saurin ɗaukan ɗabi'a, don haka a lura.
Don haka dole sai an kula da wa zai yi mu'amala.
Waye abokinsa, ina yake zuwa, ina yake zuwa yake wasa, sannan waye malaminsa, su kansu malamin me ɗabi'arsa. Sai sa irin wannan lokacin malamai masu zagi, ko malamai masu shan taba, ko malamai wanda suke misali abokan zamanmu da zaka ga suna yin shiga wacce ta saba wa addini, ta saba wa al'ada, suke da cutarwa ga yara da suke wannan shekara. Ka gane? A so nawa aka sha samun matsala, yaro ya zo cin abinci, kaga ya rufe idonsa sama, ya dangwala dan yatsansa baki, ya taba hanci, ya taba goshi, ai magana ya ce ai gani an kule na yi. Da haka a wannan shekarun yaro yana da sauran ɗaukan ɗabi'a. Da haka sai kun san waye ɗanku kuma da waye ke tare. Hakanan yana ƙaunar ma'abota jinsi. Kaga kamar ɗan shekara 5 kenan da muka yi magana a shirin da ya gabata wancan. Yana son ma'abota jinsi. Idan namiji ne zaka ga yana son yan uwansa maza. Hakanan idan mace ce zaka ga tana ƙaunar yan uwanta mata. A wannan lokutan kuma Akwai buƙatar a ƙyale yaro ya zaɓi irin kalar wasan da yake so ya yi, wasan da hankalinsa ya fi karkata gare shi, a ba shi dama ya yi, kuma sannan a ƙarfafa masa gwiwa akan wasan. Wata baiwa Allah bayan ta ji shirinmu na 28 ta ɗauko min ɗanta ɗan shekara 5. Ta kawo shi, ta ce baya jin magana. Baya jin magana, yana da girginiya, yana da rigima. Da haka ita yanzu abin da take so ma a bata magani. Shikenan na tambaye ta meye na rashin jin maganar. Ta ce ai yaron nan in ya sa bal gaba, ta yi magana, sannan kuma duk abin da ya gani so yake ya kalla, ya ga me ake. Ta ce nan faɗa ma ake a unguwar, amma wallahi yaron nan haka ya fita gurin faɗan har sai da aka dake shi. Kaga kallon nan gun faɗan da ba ake.
Haka ne. Amma bai ji tsoron ya bar wajen ba har sai ya ga me ake faruwa.
Sai da ya je ya kallo. Sai na kirawo yaron nan na ce masa, "Wai an ce ba ka jin magana." Sai ransa ya ɓaci. Na ce ni ko ban yadda ba, kai mai jin magana ne. Sai ya murmushi. Kana fahimta ta?
Na'am, ina jin.
Na ce masa, "Me kake son zama a rayuwarka?" Ya ce shi yana so ya zama injiniya ne.
Masha Allah.
Na ce to, na yi masa tambayoyi da Turanci ya ban amsa. Na yi masa tambayoyi a karatun Islamiyya ya bani amsa. Na ce ƙarfe nawa yake zuwa makaranta? Ya ce ƙarfe 7:30 ya taso ƙarfe 2. Islamiyya fa yana shiga ƙarfe 3 ya taso ƙarfe 6. Yaushe ne lokacin da yake wannan ƙiriniya da rashin jin magana? Wani lokacin a ɗan wannan tsakanin.
Tsakanin tasowa daga makarantar boko zuwa makarantar Islamiyya.
Ko kuma lokacin da ba makaranta. Na ce to gaskiya ni ban yadda baka jin magana ba. Domin duk wanda yake son ya zama injiniya to akwai buƙatar sanin ƙwaƙƙwafi.
Ƙwarai da gaske.
Sai sa an aka ce ga abu yana faruwa yake garzayawa ya je ya leƙa ya gani. Saboda injiniya ne shi, idan aka ce gada kaza tana zubar da ruwa, ai sai ya je ya ga ta ina matsalar take.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai yaron nan kawai na gaya maka murmushi yake. Na ce amma matsalar shi ne matuƙar kana irin wannan tafiya ana faɗan daba, ka je abin da zai iya cutar da kai, yanzu gashi ka ji ciwo, ko kuma bayan magariba ka tafi kana bal, za ka iya gamuwa da shaidanu da waye. Na ce to burinka na zama injiniya ba zai ba zai cika ba.
Ba zai yiwu
Shikenan na bashi shawarwari, baiwa Allah nan ta ɗaukake shi ta tafi, shi yana murmushi, ita tana murmushi. To kaga a nan gun abin da nake so in fito da mutane shi
Na'am, mahallin shahid.
Maganar ma ka zo ka ce baya jin maganar, ba har ka ce wai ka ɗauke shi ka kai shi wani guri saboda issue ɗin rashin jin magana, shi kansa cutarwa ne gare shi. Zai gane ashe har ya gagara. Gwara ma a ce neman shawarar za ka zo nema, ko dai kar ka zo da shi, ko kuma ka zo da shi ta cikin wata hikima da dabara.
Ko kuma ka zo da shi.
Sai yasa lokacin da zan ba ta shawarwarin sai na ce ya ɗan fita ya siyo mana wani abu. Da aka ɗan fitar da yi sai na gina ta akan abubuwan da ya kamata a ce ta kula da shi.
Masha Allah.
Hakanan shi yaro ɗan shekara 7 ɗin nan da muke magana yana son teamwork. Da haka duk aikin da za a haɗa shi da mutane a ce a yi shi tare. Ka gane? Wannan aikin na gida ne, wannan aikin na makaranta ne, za ka ga yana son shi. Hakanan yana son organized sport, shine haɗa wasa. Da haka dukkanin wani wasa da za a yi shi na bal, ko wani wasa da za a yi shi na langa, ko wani wasa da za a yi shi na duk irin wa'annan wasannin, za ka ga yaro yana buƙatar su, yana kwaɗayin su.
Masha Allah.
Sannan abu na gaba shine a wannan yanayin abin da suke cewa language skills, shine gwaninta a harshe, ta yadda zaka gane tenses na harshe, na me abin da ya faru da abin da zai faru da abin da kuma ya riga ya faru ya wuce. A wannan lokutan zaka ga yaro yana iya fahimtar wannan bambance-bambance. Hakanan abin da za mu ƙara jan hankalin iyaye su kula da shi shine yaron da yake kan wannan shekara 7 zuwa shekara 8, a wannan lokacin yaro yana son ƙarya. Ka fahimci ni?
Na'am.
Da haka sai iyaye sun matsa ƙwarai da gaske dukkanin wasu zantuttuka da za a ga idan ya ƙarya ne lokacin sai a gaya masa, Sai a nusar da shi.
Sai a kwaɓar da shi.
Da haka sai ka gina ɗanka akan cewa ka fa san wane baya ƙarya. Ta hanyar faɗan gunnan a zantukanka, a mu'amalarka, wane ai baya ƙarya, a ai tun magana da ya tashi faɗa zai gaskiya zai faɗa, har a ransa ya ji cewa wannan ƙaryar wani abin ƙi ne da shi aka tsarkake shi a matsayin wanda baya yin ta. Sannan a wannan lokutan zaka ga yaro yana son cuta, shine idan ya samu dama ya ɗauke kayan wani ko ya daki wani, ko su ga wani ɗan ƙaramin yaro ya taho da kaya su tare shi su ƙwace masa. Da haka a wannan lokutan ma sai ka kusanci ɗanka ƙwarai da gaske wurin nuna masa illar haka da sanya masa ƙin haka a ransa.
Sai an
Haka nan yana son ɗaukan wani abu wanda ba nasa ba.
To wani daga nan yake zama sata. To nan ma sai iyaye sun kula ƙwarai da gaske a ganin cewa suwaye yake mu'amala da su a makaranta, suwaye abokansa, sannan waɗanne abubuwa ya kamata a yi masa ta yadda zai tsani wa'ancan mugayen ɗabi'u. Wannan shine ɗan shekara 7 zuwa shekara 8. Abin da ya rage mana shine yanzu wane taimako yaron da yake kan wannan mataki yake tunanin samu daga iyaye da masu tarbiyya da masu shiryawa. Abin da yaro yake buƙata a wannan lokutan shine abin da suke cewa use steady time limit on video games, TV, computer. Shine wato ka ware wasu lokuta na musamman wanda yaron zai dinga amfani da su na TV, games da kwamfuta, ya zamto akwai specific time. Ba kowane yaro ba ya kasance duk sanda yaro ya ga dama zai tafi gaban TV, duk sanda yaro ya ga dama zai tafi gaban video games, duk sanda yaro ya ga dama zai danna kwamfutarsa. Akwai wanda zaka ga kawai rabansu da gaban TV shine rashin wuta. Ana kawo wuta za su tattara ne su tafi can.
Wato a ware wani lokaci wanda yaron shi za a ce yanzu an kunna masa TV yana gani. Wato akwai lokacin da za a ce an kunna masa kwamfutarsa yana amfani da ita. Akwai lokacin da za a bashi dama ya je ya yi wasa da game ɗin shi kenan.
Sannan su kuma kansu iyayen ma, akwai lokutan da zai zama to ga wutar a gida amma a ce yau ba za a kunna TV ba. Ka gane? Haka nan idan yana son wani shiri na game ɗin ne ko na video games ne da sauransu a wata tasha da ake a wani lokaci, sai ya zama to in yayi wani laifi, hukubar da za a yi mishi shine a ce ba zai kalli wannan shirin nasa na wani lokaci ba. Ya kasance ya gane wayannan abubuwan suna da ƙarancin muhimmanci, domin a wannan shekarun duk abin da ya shiga zuciyar yaro fa ya shiga kenan.
To ya zauna.
Duk abin da ya shiga kwakwalwarsa ya shiga kenan. Sannan abin na gaba da za mu yi mu taimaka wa yaranmu da suke shekara 7 zuwa shekara 8 shine akwai enough sleep and the family communication time. Shine su samu wadataccen bacci. Ka gane? Lallai ya kasance wannan yaron yana samun wadataccen bacci. Babban kuskure ne a ce muna tsare yaran mu har bayan ƙarfe 10 ba su kwanta bacci ba, bayan gashi kuma suna tashi tun asuba. Kamata a ce duk abin da yaro zai yayi ya gama shi zuwa ƙarfe 9, ya gama cin abinci, ya gama homework ɗinsa, ya gama komai, shine ya kwanta tun ƙarfe 9 ya samu cikakken baccinsa.
Don ya samu isasshen bacci.
Sannan communication time ɗin da suke magana akai shine lokaci da za a ware wanda zai zamto an tattauna tsakanin iyaye da yaro, tsakanin mahaifi da yara, tsakanin mai gida da uwar gida da sauransu, ya zamto akwai wannan cikakken lokacin. Hakanan abubuwan da za mu yi mu taimaka wa yaro a lokacin shine karatu. Karatu wanda iyaye za su samu lokaci da zai zamto a ce ga wannan labarin na Turanci ne ko ga wannan labarin na Hausa ne, a ce da yaro zauna ka karanta mana, ko kuma a buɗe Kur'ani, gaya min Suratul Buruj, biya min suratul kaza. Yana yi ana masa gyara, ana jinjina masa, ana tafa masa a wannan lokutan. Mun yi magana akan yadda za a iya controlling na time ɗin amfani da su kwamfuta da su TV ko? Sannan abu na gaba da za mu yi shine kada iyaye su yadda ko su ji tsoron magana akan hot topic da iyayensu. Ka gane? Shine abin da suke cewa "Don't be afraid to talk to your kids about hot topic." Shine kada ka ji tsoron tattaunawa da ɗanka akan zafafan topic, akan zafafan batu.
Akan
Misali, illolin da suke cikin shaye-shaye. Yaro wataran yana tafiya zai ga 'yan shaye-shaye a TV, zai nuna 'yan shaye-shaye, za ka gaya masa, kaga wannan ɗabi'ar wani abu ne da mutane suke sha hankalinsu ya fita, sai su koma rayuwar dabbobi. Dan Allah, yanzu kai a ce ka koma rayuwar dabba, me ya ribar ka a ciki?
Haka ne.
Don haka wannan rayuwa ce ta dabbobi, kamar yadda dabba take iya cizon yan uwanta, kamar yadda dabba take iya haɗari ga yan uwanta, kamar yadda dabba take iya kashe ɗan uwanta, haka nan wanda ya ɗauki irin wacce ɗabi'ar yana iya yin wannan. Don haka duk inda ka ga mai shaye-shaye, kai addu'ar Allah ya tsare kai, ya tsare wani naka. Ƴaƴanmu mu ringa wannan zancen.
Wannan haka yake.
Haka nan illar da ta shafi fyaɗe. Ke a matsayinki na mace, kada ki yadda wani mutum wanda ba babanki ba ya kira ki zaune da ke akan cinyarsa. Ai ke mace ce.
Haka ne.
Wane duk sanda ya gani yana taɓa min kai, duk sanda wane ya gani yana a'a, kake yadda da wannan, a daina, ai ke mace ce, ai mata ba sa wannan. Ina fatan ka gane. Da haka irin waɗannan muhimman abubuwan Mu fara tattauna su da yaranmu ta yadda zai zamto yaranmu suna da wayewa, wani ma mai mummunar ɗabi'a ko mai ciwon zuciya ba zai samu damar da zai cutar mana da yaranmu ba. Hakanan yaranmu da suke shekara 7 zuwa shekara 8 ɗin nan suna buƙatar support da yadda za mu ringa encouragement ɗinsu akan
Ba su ƙwarin gwiwa kenan.
Ƙarfin gwiwa da za mu ba su akan dukkanin abubuwan da suke kai. Kaga abin da ya shafi misali kamar wani yaron zaga yana son ninkaya. Kaga abin da ya shafi ninkaya wani abu ne mai haɗari wanda misali za a iya tsira, za a iya kaza, zaka ga yaro yana tsoron irin wannan. To yana cikin hanyoyin da ake bi na cirewa yaro firgici da tsoro tun a irin wannan shekarun, a nuna masa abu ne mai sauƙi wanda zai iya yin shi. Ina fatan ka gane. Sai yasa suke cewa da hanyoyin cetar kai, misali kamar a koya masa ruwa, ka gane, a koya masa yadda ake kashe gobara, a yi masa training da fire extinguisher, wanda idan wuta ta kama ga yadda ake fesa ta, ga yadda ake waye, a koya masa cewa idan an samu kai cikin haɗari ga yadda za a iya tsira. Duk wannan hanyoyi ne da ya kamata a ce muna zama muna koya 'ya'yanmu. In ma akwai fina-finan da suka koyar da irin wannan, sai mu koya musu. Ina fatan ka gane. Ai akwai wani abu da ya faru kwanakin baya a ƙasar nan na wasu 'yan ta'adda da suka kwashi wasu yara. Zaka ga yaran da suka koyi irin wannan, daga cikin saƙon da suka ba da labari, bayan an ɗauke su ana tafiya da su, da suka fahimci inda ake so a je da su, akwai wanda ya makale a jikin bishiya. To 'ya'yan mu ya zamto suna da wannan jarumtar ta tseratar da kai. Wannan su ne kusan abubuwan da za mu ce ɗan shekara 7 zuwa shekara 8 zai mai da hankali a kai. Kafin mu ci gaba, za mu duba irin saƙonnin da masu sauraro suka sauko mana akan lambar mu ta 070386161. Duk su ne nan.
To, saƙon farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina roƙon malam da ya ƙara min gata kamar yadda yake yi, ya ƙara da sharhin fassarar mafarki. Allah ya ba malam ikon yadda wannan buƙata ta masu sauraro. Saƙo ne daga Ɗan Juma Garu Musawa, Local Government da ke Katsina."
Malam Ɗan Juma, muna ta samun wannan saƙonnin na cewa ya kamata a ce an ƙara da fassarar mafarki a cikin wannan shirin. To amma yanzu tunda kaga shirin namu ya koma YouTube, za mu magana da su Dala 24 mu gani. Idan buƙatar taku ta yi wa, sai mu ware lokuta daban wanda za ku ringa turo mafarkan naku ana fassarawa insha Allah.
Masha Allah. Sako na biyu yake cewa, "Salam Malam Ibrahim, Allah ya ƙara lafiya. A wace unguwa kake? Domin na taɓa sauraron ka a rediyo. Bisalam."
Eh, inda muke shine cibiyar Hajiya Babba Herbal Medicine Center wadda take Ja'in layin Dagaci. Wato idan ka zo masallacin Juma'a na Ja'in, zaka tambayi layin Dagaci. Idan ka shigo layin Dagaci din kana tafiya a cikinsa, idan ka wuce Hamdala Store, daidai wajen wani mai itace, zaka ga Hajiya Babba Herbal Medicine Center. A babban cibiya ce a nan, duk da yake muna da rassa, amma wannan ita ce kusan dai babbar cibiya. Amma kafin mutum ya zo, akwai buƙatar ya kira ita wannan lambar wacce zaka ƙara karanta musu ji, sai a baka lokaci.
Na'am, wato lambar da za a kirawo ita ce 07038617272, wato 07038617272. Saƙonmu na gaba yake cewa, "Salam, dan Allah a miƙa min gaisuwa ta ga malam." To wannan babu suna dai, amma dai saƙon gaisuwa yake turowa.
Muna godiya.
Saƙo na gaba kuma yake cewa, gaisuwa muke yi sosai, muna jin daɗin shirin, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma wannan babu suna. Sai kuma saƙonmu na gaba yake cewa, "Salam, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, daga Sani Solari." Sannan saƙo na gaba yake cewa, "Fatan alheri daga Ɗan Juma Ikara, jihar Kaduna." Wannan ma yake cewa, "Muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka da alheri, daga Sunusi Kazaure." Sannan wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum, ina so na yi magana da malam, na kira ba a ɗauka ba."
To haƙuri za ka yi saboda abubuwan ne da yawa. Insha Allahu idan ka ci gaba da kiran wannan layin, Za mu yi magana da kai insha Allah.
To, saƙonmu na gaba yake cewa, salam malam, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Saƙo daga Injiniya Mika'il Abdullahi a Galawar Dutse Bagwai. Allah ya sa na faɗi unguwar daidai. Sai wannan yake cewa, salam, Allah ya taimaki malam ya kuma saka ma da alkhairi, amin. M na kawo to yana nufin malam na kawo ƙoƙon bara gare ka, Allah ya taimaka. Malam, ina son ka halatta min maganin sanyi da na hawan jini da siga, kuma in zai yiwu a maimaita min na siga. Bisalam daga ɗalibinka Haruna.
To, Malam Haruna, ka abubuwan naka da yawa, amma maganin siga da muka bayar, mun ba da na arufa. Shi wannan na arufa, kamar yadda muka faɗa, shine ana amfani ne da madara. Madara ce zaka same ta kamar yan sachet ɗin nan da ake sayar ita, ina ko 35 ake sayarwa. Idan ka fasa guda ɗaya, zaka samu ruwa kofi ɗaya kamar kofin shayi, sai ka zuba wannan madarar gabaki ɗaya a ciki, sai ka samu murfi ɗaya na wannan garin maganin wanda muna samar da shi a nan cibiyar tamu ta Hajiya Babba, sai ka zuba a ciki, sai ya zama to ka shayi. Rana ta biyu za ka sake yin haka, rana ta uku za ka sake yin haka. Da izinin Allah, mun ce kafin kai za ka je a gwada. Idan ka je aka gwada ka, bayan ka gama za ka je a gwada ka. Mutane da yawa bayan sun yi wannan za ka ga suna tafiya daga baki ɗaya, a ciwon nasu yana tafiya. Hakanan sannan maganin sanyi shi ma mun ba da su kala-kala daban-daban, amma yanzu wanda zan iya baka tabbaci a kansa shine wanda shi yanzu muke da shi, wanda ko yanzu ka zo zaka iya samun sa, shine wanda ake shan shi da ruwa. Ruwa ne wanda wannan noma ruwa zaka samu kamar fiya wuta, zaka sa garin maganin a ciki ka sha. Shi ma da izinin Allah duk gabaki ɗaya sanyin da yake jikinka zaka fitsarar da shi, kuma sannan yanayin bayan gidanka shi ma zaka ga ya canja. Shine alama ta wannan sanyin yana fita daga jikinka.
Masha Allah.
Zaka iya gaya musu hanyoyin da za su iya samun abubuwan namu.
To, masha Allah, a guraren da za a samu magungunanmu da littattafai na Ibrahim Mu'azzam Sanata shine za a samu a shagon Ibrahim Ayatullahi mai lamba 252 da ke kasuwar Kurmi, Rijiyar 'Yan Goro. Sai kuma a shagon Hajiya Babba Herbal Medicine Center, shago mai lamba 2 da ke Ja'in layin Dakaci a gaban Hamdala Store. Sai kuma shago na uku inda za a sami shago mai lamba 15 Sharaɗa, masallacin Juma'a, shagon Salisu Mai Turare, duk a jihar Kanon Dabo, Najeriya.
To mana akwai wanda kuma suka kawo mana wasiƙa ta hannu.
Na'am.
Akwai wanda suka yi mana magana akan ita ta rasa yadda za ta yi, mai gidanta yana kwasar yara yana kai su bara.
Na'am.
To kaga musamman idan sun kai shekara 7. To kaga a wannan halin da ake ciki a yanzu, babu irin cutar wadda za ka yi wa ɗanka, musamman a sanda muke wannan maganar tarbiyyar tashi mataki-mataki, a ce ka ɗungume shi ma ka raba shi da shi gabaki ɗaya, ka kai shi wata duniya inda zai ci ya sha ba tare da taimakonka ba, ba tare da agajinka ba.
Na'am.
Kaga maganar da Allah ya wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Kai ka ɗauki wannan abin gabaki ɗaya daga kanka. Maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kafa bil mar'i dhanban an yudayyi man yafutahu, cewa ya ishi mutum taragon zunubi da zai ɗauka ranar kiyama a ci wanda yake ciyar da shi ma ka kaskanta shi. Duk da yake barar, Malam Ibrahim, zaka ga cewa yanzu ta zama kusan style. Kalli kan titi da zaka ga iyaye suna zuwa da yaran ƙanana irin wannan shekarar suna yawo da su, mata da maza rabi rabi. Maganar gaskiya, dole ne Bahaushe idan muna buƙatar mafita, idan muna buƙatar samun buɗi a cikin lamuranmu, mu san cewa baran nan da kake ganin ta ba addini bace, ba addini bace, ba addini bace, ba addini bace. Al'adar mu ce da muka riga muka dora wa kanmu. Da muka riga muka dora wa kanmu. Ta haka matuƙar muna buƙatar mu samu buɗi, mu samu mafita, sai mun koma koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Annabi cikin hadisin Bukhari yana cewa la tazalu mas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atun min lahmin. Cewa mutum ba zai gushe ba yana roƙo yana ci har sai ranar kiyama ya zo fuskarsa sikelato babu nama.
Na'am, duk ya ci cinye abun da yake fuskar.
Isa ita wannan barar da yara suke yi tun Asali cutar da su da muke yi shine wani irin abu ne da Allah yake fushi da shi, wanda ran kiyama duk mutumin da kaga ya tashi fuskarsa babu nama, to alama ce ta cewa ya ɗora rayuwarsa akan wannan. To wannan fa ta yara kenan. To balle manya da zaka ga mutum da ƙwarinsa da waye ɗinsa ya ɗora kansa akan wannan. To ya kamata dai al'umma ta farka ta fahimci haɗarin da yake cikin wannan. Ɗaya hadisin na Bukhari da yake cewa la'an ya'khudha ahadukum hablahu fayadhhaba fayahtadiba khairan lahu min an yas'ala an-nasa atawhu aw mana'uhu. Cewa mutum ya ɗauki igiyarsa ya je ya itace ya zo ya siyar shine mafi alkhairi gare shi sama da ya tsaya yana roƙon mutane sun bashi ko sun hana shi. Sun bashi ko sun hana shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan an zo maganar mubaya'a, sanda mutane za su shiga musulunci, sharɗi yake sa musu, Allah tas'alun nasa shay'a, cewa kada ku roƙi mutane komai. Sai yasa sai na Bakar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da yana kan doki sai igiyarsa ta faɗi, bulalar da yake dukan doki, sai ya sauko ya ɗauka. Aka ce haba khalifa, a matsayinka na jagoran musulmi a ce bulalarka ta faɗi ba za Ya ce manzon Allah khalili ausani ya koya min cewa kada na roƙi mutane komai.
sai ka sauko da kanka ka ɗauka.
Ya ce sai isa ne haka. Da haka dole ne al'ummar mu ta gane faftagu inda Allahi rizqa, Allah da ya ce ko roƙi arziki a gun Allah, was'alullaha min fadlihi, ko roƙi Allah daga falalarsa. Magana cewa bara da roƙo ba hanya ba ce mafita, kuma ba za su kai al'umma mu zuwa ga ta da tsira ba. Sai magana kaciya da wasu suka yi. Mu muna ba da shawara mata, kaciyar mata da ake cewa a ringa amfani da shi wannan garin magani da ake sa musu a ruwa. Ka garin magani ne da ake sa musu shi a ruwa, wanda da izinin Allah zai kawo da wannan belin nata. Ka gane, saboda mai gudun matsalolin da ake samu, matsalolin da ake samu na yankan gishiri, wanda daga nan suke zama ciwo ko suke zama cuta ko ai ta tatabarza. An gane? To kawai idan aka samu wannan garin maganin a ruwa na ɗumi aka sa a ciki, da izinin Allah aka sa su ɗaya su biyu, wannan abin yana warwarewa. Wanda kuma da izinin Allah wannan maganin shi ma mun tanade shi a kowane lokaci, muna iya bawa mutane a lokacin da suke sauraron sa.
Masha Allah.
Hakanan akwai maganin da muka yi na maganin da yake magana akan ƙarfin maza. Shi ma mutane da yawa mun samu sakonninsu da suke munna da godiya da abubuwan da suka samu bayan shi. Abin da muke cewa malam malai shine su mata suna da haƙuri. So da yawa mazaje suna cutar da su ko suna tauye musu haƙƙin su ko ba sa iya gamsar da su. Amma saboda kunya da kawaici na ƴa mace sai ya kai wa'annan abubuwan ba ta iya fitowa ta faɗa. Ka gane?
Na'am.
To kuma su mazan sai kaga wani lokacin girman kan ya sa su tsaya su nemi maganin ma suna ganin kaman gajiya ba shi. To wannan amfani da irin waɗannan abubuwan wanda suke a zahiri, abin da yasa muke yakar amfani da magungunan bature, zaka ga cewa su magungunan bature na wannan ɓangaren ƙarfin maza suna zuwa suna ƙarawa koda ne gudu. Sai yasa zaka ga mutum yana sha kansa ya fara ciwo, ko ka ji idansa ya yi wani iri, ko idansa ya kaɗa ya ja. Su ko magungunan mu na gargajiya zaka ga so da yawan su suna amfani ne da jijiya, ya kuma bai na sulbiyar tarayib. Wannan amfanin da suke da jijiya shine yasa suke iya ƙara wa namiji kuzari, yake samun mafita. Wannan maganin da muke ba da shi, da izinin Allah, namiji ko da matsala ya samu na rashin ƙarfin kai ko da mutuwa ta, da izinin Allah idan ya yi amfani da wannan maganin su huɗu, zai dawo da rayuwarsa kamar yadda yake da ko sama da yake da. Sai dai idan wannan matsala aka samu na ɗigar nonon mahaifiya akan gaban namiji. Wannan abin mutane su daina ɗaukan shi da wasa, domin tajarba ce ta tabbatar da shi. Wasu za su ci baka ai gwaje-gwajen kimiyya, tajarba ta tabbatar da haka. Sai yasa babban kuskure ne zaki ba ɗanki nono ki ba shi shi a lokacin da ba shi da wando.
Na'am. Masha Allah.
Ina ganin za mu ƙara komawa ga saƙonnin kafin mu ƙarasa abin da ya saura na cikin shirin namu.
Na'am. To To, sako na gaba yake cewa, salam malam, ina muku fatan alkhairi, ina matuƙar jin daɗin wannan faɗakarwa, Allah ya ƙara basira, ina sauraron ku daga Mararrabar Yanya Abuja. Sako daga Abdullahi Ƙwararre Kabo.
Kaga wannan shine amfanin a YouTube ɗin.
Na'am.
Saboda yanzu wanda yake kowace uwa duniya, matuƙar ya hau Linzami Hausa TV ko ya hau Dala 24 ɗin nan, zai ji mu kai tsaye sama da yadda ma ake sauraron mu a kafafen gidan rediyo da sauransu.
Masha Allah. Assalam, dan Allah malam, menene maganin kankantar gaba, sannan wace addu'a zan dinga yi? Allah ya mai da malam gida lafiya, amin.
Wannan mun masa alkawari ya zo cibiyar mu ta Hajiya Babba Herbal Medicine Center, za mu ba shi magani kyauta.
Na'am.
Shi kaɗai fa da ya turo wannan saƙon.
To, masha
Da haka in ya zo ya kira da wannan wayar, ƙara gaya masa adres ɗin.
Yawwa, lambar da za a kira mu ko kuma shagon da za a zo a same mu shine shagon Hajiya Babba Herbal Medicine Center da ke shago mai lamba 2 da ke Ja'in layin Dakaci gaban Hamdala Store. Sannan kuma lambar da zai kirawo ita ce 07038617272.
In ya zo ya kira da wannan layin, insha Allah za mu bashi maganin da wannan matsalar tasa za ta warke da izinin Allah.
To masha Allah. Sako na gaba yake cewa, salam malam, ni dai na kai shekara 22, amma duk saurayin da ya zo wajena sau ɗaya bana ƙara ganin sa. Abin yana damuna, ga mafarki da nake yi ina kwanciya da namiji, kuma na ji wani abu yana danne ni, bana iya ko ɗaga ɗan yatsa na. Don Allah malam ka bani addu'ar da zan dinga yi, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Wannan matsala ce ta ashik kamar yadda muka yi bayani. Sannan matsala ashik a shirye-shiryenmu na baya mun babba da shawarwari. Amma idan kika samu lokaci kika kira mu, da izinin Allah za mu baki shawarwari kuma za mu dora ki akan magungunan da sai dai labari.
Masha Allah. Saƙonmu na gaba yake cewa, salam malam, Allah ya ƙara lafiya, tambaya ta shine shin malam yana da wani shafi na yanar gizo da yake wallafa bayanai da magunguna? Daga Salahuddin Musa Bacirawa.
Ƙara gaya masu wayannan tashoshin namu ko?
Na'am, tashar dai da za a same mu ko kuma za a dinga samun ayyukan mu shine akwai Linzami Hausa TV. Linzami Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan kuma akwai Dala TV 24. Dala TV 24 ita ma a kan YouTube.
Sai su shagunan can na za a iya samun littattafan mu?
Na'am, shagunan da za a samu littattafai su ne shagon Ibrahim Ayatul Layi ne lamba 252 da ke kasuwar Kurmi, Rijiyar 'Yan Goro. Sai kuma shagon Hajiya Babba Herbal Medicine Center, shago mai lamba 2 da ke Ja'in layin Dakaci gaban Hamdala Store. Sai kuma shago mai lamba 15 Sharaɗa masallacin Juma'a, shagon Salisu Mai Turare, duk a jihar Kanon Dabo, Najeriya.
Malam, akwai wanda suka yi ta magana akan na sihirin nan da muka babbayar.
Na'am.
Akwai littafi na mai suna Ayoyi Tara na Waraka.
Na'am. Na'am.
Wannan ayoyi taran, insha Allah idan muka duba takarda ta 8, wanda a ciki ne magana akan ayatu shifa da kuma yadda ake amfani da ganyen magarya, da yadda ake amfani da ruwan wurin warware sihirin da aka yi shi a shago ko rumfar kasuwa ko gida ko shimfiɗar kwanciya ko aka yi shi na jiki.
Na'am.
Idan aka samu wannan shafin littafin, insha Allah aka samu wannan takaddun, za a ga ayoyin da yadda ake amfani da su.
Na'am.
Sannan mutum zai iya zuwa shagon mu ya samu haɗin Taufik da muka yi, wanda abubuwa ne guda uku da ake wanka da su, wanda insha Allah idan aka yi wannan, duk sihirin da yake jikinka zai fita kamar yadda ake cire zare daga jikin kakidi.
Na'am. Na'am.
Insha Allah haka nan zai fita.
Masha
Haka nan idan ma sihirin naka misali an haɗa shi da baƙaƙen aljanu da waye, shi kuma wannan kawai wanka ɗaya ne da hayaƙi ɗaya, da izinin Allah shi ma wannan zai zama labari. Shi wannan wanka ɗaya da hayaƙi ɗayan ba ma ba da shi sai ga mutumin da ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya gwada. Ka san aljanu da naci.
Na'am.
To idan mutum ya samu kansa a wannan yanayin, muna ba shi shawara shine ya zo ya karɓi wannan ya gwada shi, da izinin Allah sai dai ya ba wasu labari.
Masha
Masu diabetes, kamar yadda muka yi magana a kai, shine Shine yadda za su yi amfani da wancan arufa ɗin na madara. Su kuma masu hawan jini, mun gaya musu yadda nasu tsarin yake, shine zoɓo ake samu wanda yake niƙaƙƙe, gwangwani guda, sai a jiƙa shi. Idan aka jiƙa shi da fiya wata guda 4, za a tace ruwan. Wannan ruwan da aka tace, za a ɗauki wannan garin maganin cokali ɗaya a sa, sai ya zamto an sha. Bayan wannan ruwan ya ƙare, sai a ƙara samo wani zoɓon gwangwani guda a niƙaƙƙe, a jiƙa shi da ruwa guda 4. Bayan an tace shi, sai ya zamto shi ma an ƙara sa wancan garin maganin ɗaya. Haka nan za a yi na uku. Idan aka yi wannan, kafin a yi, za a auna jinin. Bayan an gama, za a auna jinin. A satin nan mutanen da suka yi amfani da shi, mun samu muryoyi na mutane da yawa da suka turo mana ta WhatsApp, mun sharing ta group ɗin mu fans, mutane sun ji. Fatan da muke shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyanfa," cewa falyaf'al, cewa wanda ya samu dama a cikin ku zai taimaki dan uwansa, ya taimaka. Wannan shine fatan da muke, a sanya mu cikin addu'a, kuma Allah ya ba mu dace a cikin dukkanin al'amuran da muka sa gaba.
Masha Allah. To malam, duba da lokaci, a nan ya kamata mu gimtse shirin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin masu sauraron mu, muna maka godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Godiya muke.
Ma saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Dauɗa Gora. Shirin da a koda yaushe kan tattauna akan al'amuran da suka shafi zamantakewar al'umma, matsalolinsu da ma yadda za a magance su. Sunana Shehu Bala Kabara tare da Ibrahim Mu'azzam Sanata a cikin wannan shiri na Dauɗa Gora. Malamu ne maka barka da shigowa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu saurare, kada dai a manta, har yanzu dai muna nan a cikin maudu'in mu wanda muke tattauna akan batu na zamantakewar aure da kuma yadda ake samun matsaloli a ɓangarorin su kansu maza da mata, musamman waɗanda suke da alaƙa da watakila sakacin su kansu maza da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu nauyin kula da iyalansu.
Masu sauraro, a wannan zama namu na takwas, wanda kuma shine na ƙarshe a cikin watan Ramadan, kamar yadda muka yi alƙawari, insha Allahu mun fara tattaunawa ne akan asalolin inda matsalolin.